Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wa sallallahu wa sallim ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa alihi wa ashabihi wa sallim. Jama'a, wata sabuwa bayan gabatar da dogon karatun da Alƙasim Hotoro ya ce zai yi a kan maganganun Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari wanda ya gabatar da karatun a jiya. A yanzu haka matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya sun tabbatar da cewa karatun nan da ya yi ya ƙara tona wa kansa asiri ne, ya yi abin kunya. Abubuwan da ake tunanin zai iya kawowa a matsayinsa na malami wanda yake challenging ɗin a Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari bai kawo su ba, kawai hauragiyarsa ya dinga yi. Insha Allahu yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, haziƙin fasihin matashin malamin ɗariƙar Tijjaniyyar nan, wato a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, yanzu haka insha Allahu za mu haɗa ku da shi a ji irin maganganun da ya yi da inda ya kawo cewa lallai shi wannan ma ba wa mutane kunya ya yi. A yi sauraro lafiya.
Sunan littattafai ana kwarzalla ka. Wallahi ni har ma wannan bayanin da kai jiya wanda sai da ka je ka shiryo mai Alƙasim Hotoro, wallahi al'azim yadda nake tunanin ma ka kai ashe din abin duk hayaniya ne. Ka ba mu kunya, wallahi ka ba da kunya. Ba haka nake tunanin zan ga abun ba. Ba haka nake tunanin zan ga abun ba. Ka zo kana cika baki, kai ka isa ka haɗa kanka da Farfesa Ibrahim Makari? Ka isa? Farfesa fa aka ce, kai fa da bakin ka faɗa Alƙasim Hotoro, ka ce kai akan abin da ya shafi tsarin akademiya takarda ko ta ƙosai baka da shi, ko ta firamare, ko ta fara kai baka faɗa da bakinka. Wanda tsarin akademiyyar nan a ce ka fara ibtida'iyya, ka zo kai kulliya, ka zo ka gama, ka shiga jami'a, ka kai digiri na farko, kai digiri na biyu, ka zo kai doktora, aka zo ka kai mataki na profesa, amma ka kalla wannan mutumin ka rinka haɗa kanka da shi, kana ce mai wai ɗalibi na ƙasa ƙasa. To ai kai ne ɗalibi na ƙasa ƙasa, ka ba mu kunya. Kuma ina mai tabbatar maka yadda ka zo ka kore ka ce wannan ainihin kissa babu, to ni zan tabbatar. Amma bari in ƙara sanya ma al'umma su ƙara jin maganar naka, saboda ka san mu ba ma yin ƙwanmu sai da menene, sai da zakara. Bari in ƙara tabbatar ma da al'umma, bari in ƙara tabbatar ma da al'umma.
Sallallahu alaihi wa sallam.
Aya walau annahum idh zalamu anfusahum ja'uka fastaghfiru Allah wastaghfara lahum ar-rasul lawajadu Allah tawwabar rahima. Ana kawo wata kissa, wani labari cewa akwai wani al'uqbi wanda labarin daga wajensa ya zo cewa ya je kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam liziyara, domin ya kai ziyara. Saboda haka kawai sai ga wani mutum ya zo, wani balarabe daga cikin larabawan ƙauye, ya zo yana cewa ya Rasulallah, na zo wurinka ne ina mai ɗauke da zunubai masu tarin yawa, saboda na ji Allah a littafinsa yana cewa walau annahum iwwalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul, cewa da a ce su lokacin da suka zalunci kawukansu sun zo maka suka nemi gafara Allah, sannan wannan manzo wanda shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya nema musu gafara shi ba, to lalle za su samu Allah mai yawan karɓar tuba ta yadda zai gafarta musu, kuma mai yawan jin kai ta yadda zai saukar da rahamarsa gare su subhanahu wa ta'ala. To shi yasa na ainihin zo, saboda wannan yanayin da na zo ina mai neman cetonka, ina mai kamun kafa da kai. Yayi wannan ya juya ya tafi. To wai shi al-Qutubi sai mafarki, sai ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah yake cewa maza ka je ka riski wannan balaraban kawai, maza same shi ka ce an riga an gafarta musu. To sai ya zama na bisa wannan sai suke cewa to wannan dalili ne akan cewa za a iya tawassuli da zatin manzon sallam a je kabarinsa a yi kamun kafa da shi bisa wannan. To har shi wancan mai magana yake magana cewa Wai kissa duk da dai tana da rauni, amma dai tana da hanyoyi, tana da hanyoyi wanda aka tattara hanyoyin zai zama da cewar me ta tabbata kenan, ta tabbata. To abubuwa ne kamar haka. Abu na farko, shi al-Utubi akwai jama'a minan nas wanda ake kiransa da al-Utubi, ba wai mutum ɗaya ba. Wasu ya zamana ana danganta su ne ga Utubatu bin Ghazawan, wasu kuma ya zamana ana danganta su zuwa ga Utubatu ibnu Abi Sufyan, wato dan uwan Muawiyatu ibnu Abi Sufyan, kamar yadda As-Sam'ani rahimahullah ya ambata ka a littafinsa Kitabul Ansab, haka Ibn al-Athir al-Jazari rahimahullah shi ma ya ambata a littafinsa Al-Lubabu fi Tahdhib al-Ansab, cewa Utubatu ibn Ghazawan da kuma Utubatu ibn Abi Sufyan, waɗanda suke dangantuwa zuwa ga waɗannan, to sai a ce mai al-Utubiyu, ma'ana nisbatun ila Utuba. Wannan kenan. To ita wannan kissa ta shi al-Utubi babu inda ta zo ma da isnadi, balle magana cewa hanyoyi. Yawa, domin idan aka yi magana cewa hanyoyi a turuq, to ana batun mai al'asanid, ma'ana an samu isnadi kaza, an ƙara samu wani isnadi, an ƙara samu wani isnadi, an ƙara samu wani isnadi. To waɗannan al'asanid hiya turuqu, to su ake cewa hanyoyi din. To amma asalan ita wannan kissar da ta zo da ambatan al'utubi din, wanda shi mai magana ita yi magana a kanta, ba ta da isnadi ma kwata-kwata. Don haka duk waɗanda suke ambatanta suna ambatanta ne haka kawai, biduni isnad.
To, alhamdulillah. Wallahi yadda wannan bawan Allah Alkasim Hotoro ya ta cika baki zai zo zai kawo dalilai da suke nuna maganar Prof. Ibrahim Makari akan kistan Utubi da kamun kafa kabarin manzon Allah da Annabi Muhammadu ko da wani bawan Allah na ƙwarai zai zo ya kore. Na zata wani guru ne shi, sai gashi ya zo in banda ambatan sunan littattafai ba wata hujja da ya kawo kwakwara. Irin wannan ambato sunan littattafai a cikin littafi kaza, wannan ai ba shine ilimi ba. Yanzu misali bari nuna muku irin usulubin nasa. Kissar da yake magana ta zo a cikin littafin Tafsirul Qur'an al-Azim na Ibn Kasir, ɗalibin Ibn Taymiyyah. Sannan idan ka duba cikin littafin da ake kiran shi Aqta Ibn Taymiyyah, wannan kissar ta zo na As-Sayyid Sharif Mahmud. Sannan idan ka duba cikin Tafsirul Qurtubi, wannan kissa ta zo a cikin tafsir Imam Al-Qurtubi na shehu malamin nan mai suna Imam Al-Qurtubi. Sannan idan ka duba cikin tafsirin Tabari, wannan kissa ta zo ta shehu malamin nan da ake kira Imam Tabari. Sannan idan ka duba cikin tafsirin Shaukani, Ali bin Muhammad Shaukani, in ka duba wannan kissar ta zo. Wai kama sunayen littattafai da malamai ba fa shi ke nuna ilimi ba. Ilimi shine ka zo ka karanta ma al'umma daga littafi karanta, wanda har yanzu shi wannan jahilin da yake nuna shi malami ne yana ƙoƙarin haɗa kanshi da Profesa Ibrahim Makari, ya kasa ɗaga littafi guda na wani shahararren malami ya nuna cewa abin da Profesa Ibrahim Makari faɗa wannan kisan ba ta da hanya. To gani ni yanzu mai ɓarota na tabbatar da kuma zan tabbatar muku da jahilcinsa. Ga wannan littafin tafsiri Ibn Kasir. Ibn Kasir ɗaya daga cikin ɗaliban Ibn Taymiyyah ne. Tafsiri mai suna Tafsirul Qur'an al-Azim lil Imam al-Jalil al-Hafiz Abil Fada Ismail bin Kathir al-Qurashi ad-Dimashqi, wanda ɗalibi ne na Ibn Taymiyyah. Kasim Hoto daga littafin malaminku, mu a cikin littafin malaman kuma za mu tabbatar muku da abin da kuke korewa. Ina mai tabbatar muku wallahi wannan yaron baya karatu, Alkasim Hotoro. Inda yana karatu ga wani abu akan matan sarki da ido da ta gani. Ka kunyatar da kanka Alkasim, ka kunyatar da ɗalibanka. Ga kissar nan, ga kuma abin nan malamin ka ya kawo a cikin littafin kuma bai kore ba, ya tabbatar. Shin idan abin nan bai tabbata ba, ai ta yaya za a yi ɗalibin Ibn Taymiyyah Ibn Kasir ya kawo a cikin littafinsa? Kuma da ya kawo a cikin littafin nan bai yi wata magana ta korewa a cikin kissan ba, ba abin da ya kore. An fahimta ko? Bari in karanta muku ku ji Ku duba cikin suratul Nisa'i aya ta 65 daidai ƙarƙashin wa ma arsalna min rasuli illa li yuta'a bi iznillah, inda Allah yake cewa ba mu taɓa aiko wani manzo ba face duk wanda za su yi mai biyayya to suna mai biyayya ne da izinin Allah. Walau annahum izzalamu anfusahum, da dai a ce su lokacin da suka zalunci kawunan su, ja'uka sun zo wajenka ya Rasulallah, fastaghfirullaha suka nemi gafaran Allah, wastaghfara lahumur rasulu suka nema manzon Allah ya nema musu gafara, lawajadullaha wallahi da sun samu Allah tawwabar rahima mai karɓan tuba mai jin kai. To me Ibn Kasir ya fassara wannan aya kuma ya kawo kissan Utbi din ko bai kawo ba, ya tabbatar da ita ko bai tabbatar da ita ba? To bari ka ji Alkasim Hotoro, kai jahili, ɗalibanka jahilai, masu sauraron ka ma jahilai, domin in ba jahilci ba ga abu a cikin littafin ku Profesa Ibrahim Makari ya tabbatar kana neman korewa, kai ku baka kawo ko da hujja kwara ɗaya da take tabbatar da cewa korewa kake yi ba. To bari ka ji Ibn Kasir ya ce walau annahum izzalamu anfusahum, sai ya ce al'aya har izuwa ƙarshen aya, sai ya ce yurshidu ta'ala, Allah tabaraka wa ta'ala yana shiryarwa, an gane ko, al'usata masu saɓan Allah, wal muznibina da masu yin zunubi, idza waqa'a minhum al-khata'u, idan ainihin kuskure ya faɗo a kansu, wal isyan da saɓo, an yi atu ilar rasuli, sai su yi maza maza tafi wajen manzon Allah. Sun yi kuskure sun saba ma Allah, maimakon su tsaya inda suke nan su roki Allah ya gafarta musu, a sai sun tafi da gudu, fa yastaghfirullaha indahu, sai su nemi gafaran Allah a wurin manzon Allah, saboda manzon Allah ya isa. Amma a wurin Ibn Taymiyyah da ɗalibansa su suke ganin manzon Allah bai kai ba. Amma a nan da Allah ya matsa ɗalibin Ibn Taymiyyah Ibn Kasir, sai yake nuna fa annabin ya kai. Sai da duk da haka wannan fahimta tashi da wannan fatawa tashi, gurɓatattun almajiran Ibn Taymiyyah juya mai baya suke, idan ga dama ma su ce yayi kuskure. To amma dai gashi mun kawo muku hujja. Wa yas'aluhu, su tambaye shi, ma'ana su tambaye manzon Allah, ba fa wa yas'alullaha ba, a su tambaye manzon Allah, wa yastaghfir lahum, ko manzon Allah ya nema musu gafaran Allah. Fa innahum su iza fa'alu zalika, idan suka aikata haka, taballahu alaihim, Allah zai karɓa tubansu, wa rahimahum, Allah zai ji kansu, wa gafara lahum, Allah zai gafarta musu. Walihaza, saboda haka ne ƙala ya ce lawajadullaha tawwabar rahima, lalle in kuka je wurin manzon Allah kuka kama kafa da shi, za ku samu Allah mai karɓan tuba ne, Allah mai jin ƙai ne. Sai Ibn Kasir ya ce wa qad zakara jama'atun, haƙiƙa jama'a da yawa sun ambato, minhum daga cikin su ash-shayku Abu Mansur As-Sabbak, ana kiran shi Ash-Shaykh Abu Mansur As-Sabbak, an gane ko, ya ambata wannan kisan fi kitabi Ash-Shama'il, a cikin littafinsa Ash-Shama'il, ya ambace al-hikayata al-mashhurata, ya ambaci hikaya wacce take sananniya, anil Utubi, daga Utubi. Kala ya ce kuntu jalisan inda kabarin Nabi. Utubi ya ce wata rana na kasance ina zaune a wurin kabarin manzon Allah. Faja'a a arabiyun, sai wani balaraban ƙauye ya zo. Faƙala sai ya ce assalamu alaika ya Rasulallah, amincin Allah ya tabbata a gare ka ya annabin Allah, ya gaishe da manzon Allah. Sami'tullaha yaqulu, na ji Allah yana cewa walau annahum izzalamu anfusahum, waɗancan sahabbai da suka zalunci kawunansu da ma dai ja'uka sun zo wajenka ya Rasulallah, fastaghfirullah, sun nemi gafaran Allah, wastaghfara lahum rasulu, sannan babban manzon Allah nan ya nema musu gafara, lawajadullaha, da sun samu Allah tawwabar rahima, mai karɓan tuba ne ko mai jin kai ne. To sai wannan balaraba yake cewa wa qad ji'tuka ya Rasulullah, ni ma gani na zo, mustaghfiran li zambi, ina neman a gafarta min zunubi na, mustashfi'an bika, ina neman ceto dan kai, ila rabbi, zuwa ubangiji na. Allah ya yi min dan kai. Wannan ba addu'a ba ne? Ibn Kasir gashi ya kawo, jahili Alkasim Hotoro gashi a cikin littafin ku ka kasa karantawa, baya karatu, ka zo ka ce babu, gashi a cikin littafin ku. Summa ansha'a ya ƙulu, sannan sai ya fara rera waƙa yana cewa ya kaira man dufinat bil qa'i azmuhu faɗa ba min dibihin alqa'u wal akamu nafsil fida'u li qabrin anta sakinuhu bihil afafu wa fihil judu wal karamu. Hayye wannan waƙan yake cewa ya kaira man dufinat, ya mafi alkhairin wanda aka birne shi bil qa'i a wannan ƙasar, a wannan wurin, a azumuhu aka birne ƙasusuwan sa, faɗa ba min ɗibihinna, ai yayi daɗi daga daɗin ainihin ƙasusuwan manzon Allah, ƙasusuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alƙa Wannan wurin wal akamu da kuma duk wani tsauni yayi daɗi albarkacin samuwar jikin annabi na cikin wannan wurin. Da wannan wurin da dukkan wani tsauni albarkacin ƙashin annabi da aka birne a wurin, wurin yayi daɗi. An gane ko?
Na'am.
Nafsil fida, raina na ba da shi fansa liƙabrin ga kabarin an ta sakinu kai kake cikin shi ya Rasulallah.
Sallallahu.
Na ba da raina fansa daga kabarin da kake cikin shi ya Rasulallah. Domin fiyil afafu, a cikin kabarin akwai kamewa, akwai mai kamewa daga dukkan wani abu mara kyau, Muhammadun Rasulullah.
Sallallahu.
Wa fihil jud, a cikin kabarin akwai kyauta. In ana maganar kyauta, Annabi Muhammad shine kyauta. Annabi Muhammad shine menene?
Kyauta.
Kyauta. Wal karamu, a cikin kabarin akwai mai karamci wanda shine karamci Muhammadun Rasulullah. Kasim Hotoro, ina bin ka bashi gashi, wallahi alazim baka isa ka kawo min da inda Ibn Kasir ya kore kissan nan a cikin littafin nan ba, tabbatar da ita yi.
Ai bai isa ba malam. Ilimin sa bai kai ba.
Wallahi wallahi ni ma mai baro ta in ka kawo min a cikin wannan Ibn Kasir din inda Ibn Kasir ya kora wannan maganar ba tabbatarwa yake ba, ka zo ka kwashe littafin nan nawa gabaki ɗaya na baka.
Ya je
In dai ka kawo a cikin littafin, ga littafin malamin ku ka ce babu hanya, ka zo ka kwashe, ka zo ka ƙara ilimi.
ya zo ya kwashe, ya je ya ƙara ilimi.
To littafi na farko kenan.
Wallahi.
Littafi na biyu, bari mu tafi tafsirul Qurtubi, Imam al-Qurtubi. Gashi tafsiri na biyu, tafsirul Qurtubi. Muna baku karatu, muna baku karatu Wahabiya, ku je ku yi karatu. Ga tafsirul Qurtubi, Alqasim Hotoro farin ba sa'an ka ba ne wallahi. Ko mu wallahi muna kula ka ne saboda da lalura, amma wallahi kai ba tsarin karatun mu ba ne wallahi alazim. Amma abin da yasa muke biye maka saboda kada ka halakar da mutane.
Ƙanƙanin yaro ne ai.
Yanzu in riban me zaka ci ka nuna annabi bai kai wurin shi a roki Allah a wurinsa ba? Riban me zaka ci ka nuna annabi bai kai ba? Ga malamai na kirki jama'a, ina gaya muku masu kore wa'innan abubuwan fa, a je wajen manzon Allah a nemi tabarrakin annabi, ɗaliban Ibn Taymiyyah ne ko ba duka? An ce muku a duniya ɗaliban Ibn Taymiyyah su ne malamai kawai. Akwai wanda kwata-kwata ba sa ra'ayin Ibn Taymiyyah, akwai wanda ma suke kokwantar shakkan musuluncin Ibn Taymiyyah, akwai masu kokwantar shakkan musuluncin shi saboda Ibn Taymiyyah har ya koma ga Allah akwai sunnan annabi aure yaƙi, ana zaton shi ma da yin luwaɗi, ana zargin shi da luwaɗi, har ya koma ga Allah bai aure ba Ibn Taymiyyah.
Gaskiya ne.
Kuma yin aure ya fi ka rubuta littattafai, ya fi littattafan da Ibn Taymiyyah ya rubuta wallahi. Domin annabi ya ce an nikahu sunnati, aure sunna na ne, famar ragiba an sunnati fa laysa minni, wanda ya kyamata sunnata babu ni babu shi. Ibn Taymiyyah ba abin da ya tayi a rayuwar shi illa rubuce rubucen littattafai. Ya rubuta littattafai da yawa, amma a cikin littattafan ya cusa kiyayyen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma aure ya fi wannan littattafan na banza da Ibn Taymiyyah ya rubuta, amma har ya koma ga Allah ya mutu a gauro, ya mutu a tazuru, bayan shi yankakke ne. Amma nan magana mana, bayan shi yankakke ne, ya zama bayan shi ya zama abtar. An fahimta ko? To saboda hakan nan lallai ilalla Ibn Taymiyyah ya tabbata cewa maƙin manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
Wai tabbatacce ma kuwa.
To bari mu ji abin da Imam al-Qurtubi ya kawo a ƙarƙashin wannan aya, wa ma arsalna min rasulin illa li yuta bi iznillah. Yace qauluhu ta'ala wa ma arsalna min rasulin, ya ce faɗan Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ba mu aiko kowane manzo ba, sai ya ce min ɗin nan za'ida ce littaukid, wannan min ɗin an ƙara ta ce, an gane ko? Za'ida ce saboda a ƙarfafa maganan. Asalin karatun arsalna min rasulin illa li yuta'a, duk manzon da muka aiko mun aiko shi ne duk wanda suka mai biyayya sun mai biyayya ne da izinin Allah. An fahimta ko?
Na'am.
Fi ma amara, cikin abin da ya ba da umarni bihi da shi, wana ha anhu kuma ya hana, bi iznillah, da izinin Allah. Sai ya ce bi ilmillahi, da ilimin Allah. Wakila bi tawfiqillah, aka ce da dacewar Allah. Sai ya ce walau annahum izzalamu anfusahum, da a ce lokacin da suka zalunci kawunan su, ja'uka, sun zo wajenka. An gane ko?
Na'am.
An Ali, ya ce an samu wannan isnadin daga Ali, ya ce babu isnadi ko? To gashi Qurtubi ya kawo an Ali, daga Ali kala ya ce qadima alaina a Arabi, wannan kuma ruwayar daga Sayyidina Ali. An fahimta ko?
Na'am.
Yace wani balaraban ƙauye ya zo mana ba'ada ma dafinna Rasulallah, bayan mun rufe manzon Allah.
Sallallahu alaihi.
An gane ko? Bayan mun birne manzon Allah bisa lasati ayyamin, da kwana 3 tas kawai. Farama bi nafsihi ala qabri rasulillah, sai yadda kanshi, ma'ana ya faɗi akan kabarin manzon Allah. Wa hafsa ala ra'asihi, ya ta goga kansa, min turabihi, yana goga kansa akan kabarin ƙasar kabarin manzon Allah. Faƙala, sai ya ce qultu ya Rasulallah, sai na ce ya annabin Allah, fasami ina ƙaulaka, mun ji magananka, wa wa'aitu anillah, kuma na kiyaye daga Allah, wa wa'aina anka, fa wa'aina anka, mun kiyaye daga gare ka, wa kana fi ma anzalallahu alayka, Daga cikin abin da Allah ya saukar maka ya Rasulullah, walau annahum izzalamu anfusahum, akwai ayan nan da a ce su da suka zalunci kawunan su, al'aya har zuwa ƙarshe. Sai wannan balaraban ya ce wa qad zalamtu nafsi, ya Rasulullahi na zalunci kaina, waji'tuka, shi yasa na zo wajenka, tastaghfirli, ka nema min gafaran Allah, ina kama kafa da kai. Kuma wani abin ya faru bayan wafatin manzon Allah da kwana 3. Bayan wafatin manzon da kwana nawa?
Kwana 3.
Da kwana 3. Minal qabari, an gane ko? Fanudiya, yana cikin wannan abin fanudiya kawai sai ji an yi magana minal qabari, asa waya asalin mana. Fanudiya,
Na'am.
fanudiya sai ji an yi kira minal qabari, daga cikin kabari, annahu qad gufira laka, ai an gafarta maka. A take a wurin yaji wannan qad gufira laka, an gafarta maka. Alqasim Hotoro jahili, Imam al-Qurtubi ko shi ma Imam al-Qurtubin jahili ne kamar yadda kuke danganta malamai da jahilci. Ko duk mutumin da ba ra'ayin ku ɗaya da shi ba mutumin kirki ba ne. Ko duk mutumin da ba fahimtan ku ba, ba malami ba ne. Eh? Ba malami ba ne a wurin ku. Eh? To shine Imam al-Qurtubi ya ce wa ma'ana la wajidillah tawwabar rahima, da an samu Allah mai yawan gafara mai yawan jin kai. Gashi lallai wannan ya tabbatar da Farfesa Ibrahim Makari ya fi ku gaskiya. Zaka je kabarin manzon Allah kuma kai addu'a kabarin manzon Allah. Abin ya faru tun zamanin manzon Allah, ga hanyoyi ga isnadi. Wannan kenan, mu je littafi na gaba.
Na'am.
Wannan shine littafin, wannan shine littafin Aqta Ibn Taymiyyah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Duk abin da ke cikin littafin nan duk yawan shi kurakuran Ibn Taymiyyah ne. Wannan ma ƴan kaɗan ne. Irin kurakurai da ya kuma fi haƙƙin lahi wa haƙƙin rasulihi wa haƙƙi ahli baitihi, a cikin haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah da haƙƙin iyalan gidan manzon Allah, da cin mutunci, duk wani irin cin mutunci da ka san Ibn Taymiyyah ya ma annabi da iyalan gidan annabi na cikin littafin nan. To bari ka ji shi kanshi As-Sayyid Mahmud Sharif ya kawo wannan, ya ce wa amma ma zakara wal ba'dul fuqaha, amma abin da shashin wasu malaman fiqh suka ambata min hikayatul utubi, daga ikayar utubi anil a'rabi, daga wannan balaraban ƙauyen allazi ata qabaran nabiyyi, wanda ya je kabarin manzon Allah, wa qala, ya ce ya khairal bariya, ya mafi alkhairin halitta, inna Allah yaqulu, lalle Allah yana cewa walau annahum izzalamu anfusahum, lalle da a ce lokacin da suka zalunci kawunan su zuwa ƙarshen aya.
Na'am. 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 Na'am.
To wannan balaraban sai ya ce wa inni qad ji'tu, haƙiƙa ya rasulullahi gani na zo, wa annahu ra'an nabiyya fil manam, nan da nan sai Utubi ya ga manzon Allah a cikin bacci, wa amarahu an yubashshira al-arabiyya, ya bashi umarni ka je kama wannan balaraben ƙauye ka mai bishara.
Na'am.
Fa hadhihi hikayatu, wannan hikayan wa nahwiha da makamancinta, mimma yuzkaru fi qabrin nabi, daga cikin abubuwan da ake ambata a wurin kabarin manzon Allah, wa qabri gairihi, da kabarin waninsa, mina salihina, na daga mutanen kirki, fa yaqa'u misluhuma, to misalin su yana iya faruwa liman fi imani da afun, duk wanda kaji yayi musu sai dai wanda akwai rauni a cikin imaninsa, irin Ibn Taymiyyah da almajirai Ibn Taymiyyah irin su Al-Qasim Hotoro.
Sallallahu.
An gane ko?
Na'am.
Wa huwa jahilun bi qadri rasuli, in kaga mutum yayi musu sai dai wanda ya jahilci darajar manzon Allah.
Sallallahu.
To gashi nan ya tabbatar. Saboda haka ga littattafan nan da dama, ba mu da lokacin kawo maka hujja tunda kai ko ɗaya ka kasa kawowa, ba mu da lokacin mai ta kawo su, mai ta kawo su, ga tafsirin da yawa a gabana. To saboda haka wannan ya tabbatar, ka je kai bincike, wannan ya tabbatar da cewa ba ka da ilimi Alƙasim, kawai surutun ka da neman girma shi ya maka yawa.
Ya je ya bincike, ya je ya karatu, ya je ya ƙara ilimi.
Amma Professor Ibrahim Makari wallahi ba tsaran ka ba ne. Ko mu yanzu da suka rasa wai abin cewa sai suka turo wani gaudi yana ta zage zage zagi zagi shine hujjan ku.
Ka gani?
Akwai wani wawa yana nan a Argungu, ka zo in kai saka kare mana kai.
Ƙwarai da gaske.
Ni na da abubuwan da muka yi da kai na sirri har da ƙarya. Akwai magana da muka yi da wannan gaɗan na Argungu akan cewa muna magana da shi na sirri, abokina ne ta ƙasa haka.
Ba shakka. Na'am.
Muka yi magana akan irin yana koyar da littattafan zaure, su daliya, su witiriya, su ashiriya, su men nake jinjina mai. Ai mu ƴan ɗariƙu in kai abin kirki za mu yaba maka, in kai mai ilimi ne za mu ce kai mai ilimi ne, kuma in kai jahili ne za mu ce kai jahili ne.
Ba shakka. Kuma halayyar mu kenan.
Dan daidai gwargwado ka zauna a gaban malaman ɗariƙa ka yi karatu. Yadda na san tarihin ka, na san tarihin babanka cikin gidanku ba abin da ban sani ba kai na Argungu. Na san komai a cikin gidanku wallahi.
Gaskiya ne.
Amma ni ba buri na ba ne in fito social media shaksiyar ka in dai ba ka yi irin misalin abin ba. Ko shi wannan me yake da suna Alkasim Hotoro, abin da yasa na zo na tabbatar da baban shi dan hanya ne, saboda fitowa ya ce wa Professor Ibrahim Makari dan wankiya. Na binciko tarihin babansa, babansa irin yan hanyar nan ne na Saudiya, yan fa wannan din Saudiya, mahaifinsa haka ya koma ga Allah.
Ba shakka.
Inda bai ce wa Professor Ibrahim Makari dan wankiya ba, da ban furta wannan kalman ba ko da na sani.
To kai kanka na Argungu akwai abubuwa da yawa da na sani a kanka, in nace zan fitar su ba za ka ji daɗi ba.
Bincike ya tabbatar maka da haka.
Kawai in ana maganar ilimi ku zo ku baza ilimi ba ku turo mahaukata su ta zagi ba.
Ƙwarai kuwa.
Yanzu ka sa a cikin shafin ka, ai wannan kaskantar da kanka kake yi.
Ƙasƙas
Ka ɗauko wani yana zage-zage ka sa a shafin ka, ka kaskantar da kanka ne. Sannan ka ɗauko maganan ƙarya, maganan da muka yi da kai na cewa ka yi ƙoƙari kana iya karanta da daliya ka fassara, na yaba maka.
Malami ne.
Ni ba ina gaya maka sanadiyar haka ni ma zan sanya littafin ishiriniya in rinka koyarwa a social media.
Ba shakka.
Amma ka juyar da maganan ka faɗa wa ɗalibanka ka ce wai na ce wai zan yi karatun ishiriniya a wurinka. Wallahi na yi karatun ishiriniya tun ba ka domin na girme ka.
Ba shakka.
Musa Asadu Sunna ma na girme shi.
Ba shakka.
Wallahi sai dai nuna min kiban jiki, ni ba yaro ba ne. Na bi shekara 40 da wani abu.
Ba shakka. Ba shakka.
Yanzu ba kai auren farko yaro na Argungu. Ina da yarinya ya shekara 17.
Ba shakka.
Ina da ƴaƴana 12 a duniya. Ni ba yaro ba ne. To tun kamun kai wayo wallahi na sauke littafin ishiriniya.
Ƙwarai.
Tun kamun kai wayo.
Yaro ne ai.
Tun kamun kai wayo na Argungu na sauke littafin ishiriniya wallahi tun baka da wayo. Yanzu ba ku shekara 1 shekara 2 da yin aure ba.
Gaskiya ne.
Auren ka da farko.
Eh.
Ni ko na yi aure kusan shekara 20 baya.
Ba shakka.
An fahimta?
Na'am.
Yaro ne kai, yaushe kai karatun? Duk wa'innan littattafan bari in gaya maka tun daga kan ainihin zuhudu ɗan biyar, ɗan goma, zuwa kan ainihin alburda, zuwa kan ainihin hamziya, zuwa kan ainihin ɗan ɗarani, ishiriniya, zuwa kan daliya, zuwa kan ashirya, zuwa kan wutiriya, zuwa kan adiya, zuwa kan shu'ara'ul jahiliya.
Yanzu ya fara.
Wallahi babu wanda ka sa littafi ba zan koyar da kai ba.
Nawa.
Babu shi ba tun yanzu ba, tun yanzu karatun ba wai yanzu ake yin shi ba, an riga an yi tintini. Idan kaga an yi karatu yanzu sai dai muraja'a ko kuma waɗansu abubuwa mu bi malaman mutum har gobe muna karatu.
Ba shakka.
An fahimta ko? To ku daina ɗebo mahaukata kuna kawo wanda babu hujja. Yanzu ni mai ɓaro ta ko da zan yi fushi in faɗa wata kalma mai zafi akan mutum, ƙarya ne ka ce a karatu na har in tashi bana kawo hujja.
Ba shakka.
Ƙarya ne ka ce ba zan karanta ƙalan Allahu ƙalan Rasulu ba, wallahi ƙarya ne.
Su ko ba sa kawowa.
Ba sa kawo. Yanzu shi wannan Alƙasim Hotoro har ya gama bai kawo wata maganar manzon Allah ko maganar Allah ba, kawai ya sun sunan littattafai yake kawo, shine ilimi kama kame.
Ƙwarai saboda ba su da hujja. Kama kama ne ai.
To saboda haka kai wancan na wannan me yake da suna na Argungu, na wuce tunanin ma kiran sunanka.
Ƙwarai saboda ba shakka ƙwarai.
Shi zaka ga duk abin da kake ma na sa maka idanu, na wuce tunanin in kira sunanka saboda ni ba tsaranka ba ne.
Ai ba tsara ka ba ne.
Ba tsarana ba ne kai a shekaru, ba tsarana kai ba ne a karatu, ba tsarana ba ne kai a wayewa na duniya.
Ƙwarai da
Zan in kace haka ai akwai larabcin da muka yi da kai.
Eh, ka sha gaban shi ai.
Akwai larabcin da muka ka kira ni kai ka fara min larabci, muka shiga da larabci ne recording.
Na tuna.
Da na taba sa wannan larabcin da kwaban da kai a ciki, ba ka zo daga baya kana ta kira na ta kasa kana cewa me yasa ne maka haka ba?
Ƙwarai kuwa kai ka sha mamaki. Ƙwarai kuwa.
To akwai maganganu namu ni ma naka wanda na aji, wanda in nace zan sanya waɗanda kai kanka wanda ka taɓa ƴan uwanka ma ka faɗi mummunan magana akan su ina da shi.
Ba shakka na
Amma ni ba aiki na ba ne wannan, ba aikin mu irin wannan ba ne.
tuna da wannan. Shekara wajen shekara.
An fahimta ko?
Ƙwarai
Saboda haka ku daina kambama wannan yaron, wallahi ba komai ba ne a ilimi.
ba shakka.
Wallahi ba ku san Professor Ibrahim Makari ba.
Ɗan ƙaramin almajiri ne.
Sai kun zo ABU Zaria za ku ga manyan muhadir, manyan lakcarori fa, manya wanda suka kware a kowane fanni na ilimi. Amma za ka ga wallahi sun ga Professor Ibrahim Makari duk ursawa suke a gaban suna kai cappa.
Shi ne saboda matsayin sa ya kai.
Sai ka zo nan jami'ar Kaduna. Kuma abin da zai baku mamaki ƴan uwa, bari sanar da ku wani abu. Na rantse da girman Allah da ABU na Zaria da jami'ar Kaduna wallahi babu wani shahararren malami guda ɗaya ɗan izala. Ba wahabi wallahi duka ƴan ɗariƙa ne.
Alhamdulillah.
In kuma akwai a kawo, wallahi babu.
Ƙwarai kuwa. Gaskiya ne.
Wahabiyawan kuma ƴan ɗariƙan nake koyar da su duka wallahi babu shahararren wanda yake koya ɓangaren addini. Su Dr. Fatiki ne, ɗan Zaria ne, Batijjane ne.
Ba shakka.
Su Dr. Aminu Yahuza ne, Batijjane, su Dr. Khalil ne, Tijjanawa ne. Duk wani gurin laktara da yake koyar da addini a jami'ar Kaduna wallahi ɗan ɗariƙa ne.
Ka ji gaskiya.
In akwai wani fitaccen guda ɗaya ɗan wawa bai ku kawo mana.
Ga hujja ka bayar malam.
Wahabi.
Ka gani?
Ƙwarai da gaske kam wallahi Allah.
Ai kai komai da hujja kai.
Ba shakka tabbas.
To saboda haka abin da nake muradi da ku da Allah ku gaya ma wannan yaron Kasim Hotoro je yi karatu.
Ya shiga taitayinsa.
Wallahi bai karatu ba. An bato sunayen littattafai ba shine karatu ba. Wani ya kawo a cikin littafi kaza, yanzu ni ma ban dan jarraba muku ba.
Ba shakka. Mun gani.
Sai a lissafo littafi 100 a cikin littafi kaza wani ya kuma wallahi bari in gaya maka Alƙasim Hotoro.
Tabbas.
Wallahi al'azim ko ni mai baro ta wallahi al'azim baka kai ni haddace abu da wuri ba.
Wannan haƙiƙa.
Wallahi hadda kaifin hadda wallahi baka kai ni ba.
Ba shakka.
Sai dai in ban yi niyya ba. In kalli abu in haddace kuma in haddace shi ba zan manta ba wallahi baka fi ni ƙwaƙwalwa ba.
Ƙwarai da gaske. Kawo shi kuma ƙwarai da gaske.
Wallahi al'azim ƙwaƙwalwa baka fi ni ba na Professor Ibrahim Makari.
Ba shakka.
In kalli abu in karanta in haddace shi irin wannan abubuwan da kake gani minti nawa ne zan iya cikin minti kaɗan karanta maka abubuwa kaza sunaye kaza kuma in kawo maka su da ka.
Ba inda zai je. Ba shakka. Kuma kawo su. Ba shakka.
Ga zahiri mun gani.
Ga kuma gani tabbas.
Saboda haka ku je ku yi karatu da Allah. Alƙasim Hotoro aje ai karatu furin ba sa'an ka ba ne.
Ƙaramin ɗan almajiri.
Shi ni na ganin ma kaman daga wannan lokacin ba zan ƙara kula ka ba saboda ni na ta kai wani malami ne.
A kula shi. A kula shi.
Ashe ba malami ba.
In ya taɓa shi mu ma mu taɓa shi.
To shi kenan.
Shi ne abin da ya Allah.
Ɗaya daga cikin haziƙan matasan malaman ɗariƙar Tijjaniya kenan a Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, a yayin da ya ƙara fitowa karo na biyu, karo na huɗu kenan bayan Alƙasim Hotoro ya gabatar da dogon karatun da ya ce zai yi a kan Prof, inda ya karatun kuma a yanzu haka an je ci Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota ya nuna cewa kawai ma Alƙasim Hotoro ƙara kunyata kansa yayi kuma ya ba mutane kunya. Abubuwan da ake tunanin ma zai kawo ma bai iya kawo su ba, har yanzu ya kasa kare abubuwan da Professor Ibrahim Ahmad Maqari ya faɗa sakamakon ba hujja. A dai ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Tazkiya TV don ci gaba da kawo muku abubuwan da ke faruwa tare da kawo muku karatuttukan malamai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.